Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa barkanmu da warhaka. Ga mu kuma yau tare da baban namu, malaminmu, Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi, a cikin program namu na shirin Tafarkin Magabata na Gari. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akarmakallah, abu guda uku nake so mu ɗan tattauna a kai. Abu na farko shine akwai matsalan nan da ya ƙara dosowa, wanda abun ya ƙara yaɗuwa sosai kuma ana ta samun matsaloli, shine matsalan ɗaukan doka a hannu, musamman ga wanda suke ganin idan an zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma an yi izgilanci ga Allah. So abun ya zama na cewa wasu yanda suke bin abun babu tsari gaskiya, kusan abun yana neman ya haifar da matsala. Malam, wani kira za ka yi akan mutane ga wannan abu da suke haka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To wannan matsala, kafin a yi maganan wayanda wato suka ɗauki wannan mataki, to dole sai an fara da ita hukuma. Ya kamata hukuma tuntuni, tunda aka yi wannan ƙadiyya ta Deborah, aka kashe ta a Sokoto, sannan kuma a Anambra aka samu wata, ko Halima sunanta, aka kashe ta da 'ya'yanta. Su gane cewa wannan fitina ɗin dole a yi doka ta hukunta wanda irin wannan abu da zai hana shi ko zai hana al'umma faɗawa. Amma ba bar al'umma kara zube a ce kowa ya tashi ya buɗe bakin shi ya muguwar magana, har dai ga abubuwa wanda yake na addini, wanda yake su ba su da wani abu wanda ke kange su daga yin wannan magana. Saboda haka hukuma ya kamata ta samu wannan doka, a tabbatar da ita, a haramtar da yin wannan abubuwa. Ita dokar musulunci yadda take, to duk wanda ya zagi wani manzon Allah, ba kawai manzon mu ba Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har Isa alaihi salam da Musa da sauransu, duk wani wanda ya zagi wani manzo, to hukuncin shi a musulunci shine kisa. Haka nan kuma wanda ya zagi Ubangiji, haka yake. To wannan kisa na musulunci, a daula ta musulunci kaɗai ce za ta iya hukuncin shi. Domin yanzu da aka ruguza daula ta musulunci, ya zama babu khalifa, ya zama mutane sun karkasu gwargwadon ƙabilanci da yankin da suke ciki. Kuma aka yanke mu nan Najeriya tare da musulmi da Kirista da maguzawa, aka ce ga ƙasar ku. A ƙasar Saudi Arabia, Larabawan da ke Saudi Arabia aka ce ga ƙasar ku. Larabawan Yaman aka ce ga ƙasar ku. Ranar musulmin Turkey aka ce ga ƙasar ku. Daula dai khilafa, babu darul Islam, babu darul harb. An cakudu, an yi kuma yarjejeniyar zaman lafiya. To irin wannan halin yana da wuya yanzu wata ma hukuma ta ce za ta yi hukuncin ridda. Domin hukuncin ridda khilafa take yi. To in mutum ya ridda, man baddala dinahu faqtuluhu, wanda ya canja addinin shi ko kashe shi, ba iya yin ridda. Saboda haka mun zo wani zamani ne dama Annabi alaihi salatu wassalam tuntun yana ta gargaɗi, badiru bil a'mali fitan, ku yi sauri, ku yi gaggawa, ku yi ayyukan alheri fa, don waɗansu fitina za su zo, wannan aikin alheri ba za a iya yin shi ba. To gashi mun zo lokacin da yake irin wayannan hudud ɗin, a yanda aka kakkasa duniya, aka rarraba mutane daga ainihin tsatson shari'ar su, ba su iya aiwatar da wannan hukunci. Abin da ya rage yanzu mutane ne wanda yake ba su da ƙarfin da za su iya aiwatar da wayannan hudud ɗin, kuma Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To hukuma kenan dole ta tsaya ta yi doka don ta kare wannan bala'i. Sai na biyu kuma, su masu yin wannan izgilanci da Mutane wanda suke da daraja a wasu addini. Mu addinin Musulunci mu ya hana ma mu zagi alloli da abubuwan da mutane suke bautawa. Allah ke cewa la tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Ku bar zagin abin da suke kira baicin Allah. Kan wurin zagin su kuma su zo su rinƙa zagin Allah. Domin zagin Allah ba ƙaramin abu ba ne. To kaga dole su mabiya addinin Kirista su san cewa fa zagin Allah da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban laifi ne. Babban laifi ne wanda yana iya kawo fitina a cikin ƙasa, wanda Allah kaɗai ya san iyakan ƙarshen fitinan. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Domin wannan fitinan zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah da annabawa da sauransu babbar fitina ce wadda za ta iya kawo rikici a cikin ƙasa. Saboda haka malaman Kirista su koya wa mabiyansu cewa ahir game da abubuwan da musulmi suka ɗauka yana da muhimmanci. To bayan ƙare wannan bayani guda biyu, to yanzu za mu zo kan su kuma masu ɗaukan doka a hannunsu. Ka sani, duk wanda ya ɗauki doka ya yi hukuncin da yake ma nassi ne na Kur'ani, amma ba shi ne hakim ba, haramun ne. To balle kuma nassi ne na sunna, balle nassi ne na ijma'i. Cewa a kashe annabawa ba nassi ba ne na Kur'ani. Abinda Kur'ani ma ya gaya mana, ya ce wala tasma'unna minal ladina utul kitaba min qablikum wa minal ladina ashraku adhan kathira. Za ku ji maganganu na cutarwa daga wayanda suke kafirai da kuma wayanda suke ahlul kitab, wanda suke gabanin ku, wato Yahudu da Nasara. Za ku ji cutarwa, su zage ku, su zagi Allah, su zagi manzon ku, su yi abubuwa ne gashi nan wanda ana yi kullum. Amma me Allah ya ce mana? Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur. In tasbiru wa tattaqu, in kun hankuri kuka taqwa. Taqwa shine abun nan da kuke yi. Kwanan nan muka je, wata yarinya ta sa hijab, ta je JAMB an kore ta. Wato hijab na ba su haushi, ku ci gaba da sa hijab da niqab. In tattaku, ku ci gaba, kada kiyayyar su da zagin su ya hana ku yin addinin ku. Ku ci gaba da riƙe da addinin ku. Fa inna zalika min azmi al-umur. To wannan shine yana cikin tabbatan al'amari. Sai daga baya su abun. Amma in kun ci ku ɗauki doka a hannunku ne kuma ku jawo mutane zuwa musulunci, sai su tsoratar da su daga musulunci, domin kai aikin daula. Me yasa muke zargin Boko Haram? Ai ba dan maganganun da suke ba ne, a dan ɗaukan doka a hannunsu su kashe wanda za su kashe, su cutar da wanda za su cutar, su yi sata wai da sunan musulunci. Shi yasa ce ai Boko Haram haram ne. To su kuma yau in kun ce wai idan kun ji an yi zagi ko an zagi Allah, ko da ke in an zagi Allah za ka sa Allah gaba ka zazzage shi, ba musulmin da sai dai kawai kalle ka bari. Amma ana taɓa manzo, sai me yasa kuma wurin musulmi ya zama tauhidin? Domin Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Mumin ya son Allah akan komai. Manzon Allah bawon Allah ne, ana abdullahi wa rasuluhu, ni bawon Allah ne da manzon shi. Za ka ce son ka na manzo yafi na wani ubangiji? Har yanda in an zagi Allah ba hankalinka bai tashi, amma in ka ji an zagi manzo kuma hankalinka ya tashi. Kenan ka fi son manzo ne akan Allah? Ya kamata ma hankalinmu ne ya tashi. Kuma son Allah shine sama da son komai ga mumuni. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kuna son Allah in kuna ku bi annabi. Bin annabi shine son Allah. Yanda zaka gane kana son Allah, bin annabi. Yanda kuma kana gane son annabi shi ma shine kare sunnar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai da yawa, an cuce shi, an yaudare shi, an yi kaza, har sahabbai su ga ya cancanta a kashe mutumin nan mai zagin shi. Kamar ya raba ganima, sai wani ya zo ya ce wannan rabon ba a yi niyan fuskar Allah da shi ba. Akwai muguwar magana kamar wannan? Babu wata muguwar magana annabi da aka mishi yayi abu a ce wai ba neman Allah yadda Allah yake yi ba. Wasu Umar da Khalid bin Walid suka ce bari su kashe shi, annabi ya ce ku ƙyale shi. Ku ƙyale shi, domin wata maslaha. Me maslahan? Dan ka a zo a ce ga annabi yana kashe sabon shi, ashe akwai maslaha. To mu yau ɗin nan in kawai da an ji an zagi annabi mun ɗauki makamai mun kashe mutane, ba maslaha? Mu ma akwai maslaha. Za ki kun ga musulmi can barbarians, barbaric, Har wani ma mai kwaɗayin musulunci ka kore shi. Alhali ko wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min abinda Qur'ani ya ce kenan. Kuma ga sunna ta zo ta Annabi ya bada hankuri. Hatib bin Balta ya zo ya fitar da sirri na manzo na yaƙi, shi ne ake kira treasonable felony. A soja yanzu haka kashe mutum ake yi. Da yanzu wani sojan Najeriya za a gan shi yana communicating da 'yan bandits ko Boko Haram, yana ba su secret, Nan take za a mai court martial a kashe shi.
Treason kenan.
Wani sahabi ya haka na Quraysh, ana yaƙi da su, amma aka ce a kashe shi, annabi ya ce mutane shi.
Allahu akbar.
Mutane shi. Annabi bai san irin wannan, shi dan ta shi ne. Kamar dai malam, Allah ji kanshi, malam ce in kun shi malam na jin haushin mai faɗa dan shi.
Dan shi.
Kakkai faɗa ka bar su. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wani abu, duk zagin da suke wa Annabi tun yana da rai har yau, ba ce ba bari ba, shi ya rage ma Annabi daraja ko misƙala zarra?
Ko kaɗan.
Ya rage mai ba?
Ko kaɗan.
Ya rage ma mabiya?
Ina, sai ƙaruwa.
To ita faɗan mai jijiya ka za ta tashi akan me da bai da amfani? An ce haushin kare bai taɓa giragizai. Wanda Allah ya ɗaukaka shi, wa rafa'na laka dhikrak. Allah ya ɗaukaka Annabi, kullum sallah ana kiran shi duk duniyar nan, bai da bai, har Pentagon ana sallah.
Haka ne.
Ana ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, har Pentagon. To me kuma zaka ce wai an taɓa Annabi shikenan, wai jijiyar ka ta tashi, wai sai ka nuna? Sannan an zo an same ka ma kai kanka da rayuwarka baka da adalci, baka da soyayya, ga hasada, ga abubuwa, ga cuta, ga zamfar, ga komai ne. To shine kana son Annabi? Ba shine son Annabi ba. Son Annabi shine mu yi haɗa kanmu. Sannan mu haɗa kanmu, mu zaɓi shugabannin da za su zo muna da dokar da za ta sa duk wanda irin wannan mujrimi a san wata doka da za a yi wadda yake za ta kare shi. In kuma Allah ya dawo mana da khilafa, to wannan kuma sai mu ce sa zartar da hukuncin da aka yi ijma'i akan shi. Hukuncin kashe masu zagin Annabi ijma'i ne na sahabbai, na malamai. Shi kuma ijma'i ba tambayan dalili in an yi ijma'i. Amma dai laifi ne babba mai girma wanda yake kuma yana iya kawo musiba da halaka a cikin ƙasa in sun yadda ana kai, ba ma Annabi ba, ko sahabbai. Kun ga yadda ake zagin sahabbai a ƙasar nan, musiba ta shafi masu zagin. So to mutum ya dinga tsoro zagin wayannan mutane, ba ma kai ma sahabbai ba, har waliyan Allah, bayan Allah ka sa gaba kai ta zagin su. Ka da kaji mutum ya yi magana din baka yarda da shi ba ka zage shi. Ka san cewa ran tashin kiyama in baka da lada, in yana da zunubi za a ɗauko zunubin shi a lafta maka. Saboda haka duk wanda ya sani a intanet ya taɓa zagin wani, ya bi ko ina ne ya yi deleting, kuma ya nemi gafara cewa Allah ya gafarta mishi daga wannan musiba ta kai, domin abubuwan da kuke rubutawa, kamar yadda intanet ke sajjala shi, to haka nan Allah na da mala'ikun da ke rubuta duk abin da mutum yake faɗa. Nan da kuma tashin kiyama fito maka da shi, in baka da lada a ɗauko zunubin mutane ya ba maka, wa iyazu billah. Saboda haka mu kiyaye, mu zauna lafiya. Kuma kamar yadda muka ce, hukuma ta tsawata, ta yi dokoki ma, 'yan majalisu su tsaya su yi dokoki na blasphemy, na ci da addini, dokokin Izgilanci da addini.
Izgilanci.
Ya kamata da sauri a yi wannan, kada bala'in taɓa waliyan Allah ya kawo mana bala'i cikin ƙasa.
To malam, masha Allah. Malam, abu na biyu, akwai malamai da zaka ga kullum suke kira ga tauhidi. Amma matsalan babba, sai ka ga kullum suna daga cikin masu ƙara tsoratar da mutane sihiri da aljanu. Zaka ga malami ya ɗauko maganan tauhidi sosai, amma sai ka zo ka ga yana cakuɗawa da imani da sihiri shi kanshi.
Eh, ko ya ba aljanu ƙarfin da ba su da shi.
Ko ya
To abin da ya kawo haka, shubuha ce ta same su a cikin nassi, shi kuma shubuhan nan ta fito mana ne daga Nasara. Tunda yake Bible cike yake da Isa yana cire aljannu, cewa aljannu su suke sa mutane na zama kurame, su suke sa mutane na zama makafi, su ne. Shi yasa cikin Bible babu wata mu'jiza da aka ce Annabi Isa ya yi kamar fitar da aljanu daga cikin mutane domin marar lafiya. Mu kuma Allah da zo ya ce wa yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuhyil mauta bi idhnillah. Akmaha shi kuma wurin mu Qur'ani warkar da mutane yake. Allah bai hada shi da Da aljannu ba, ya ce yana cire aljannu ba, domin Allah ya san ƙarshen wahayi za a zo a gane sababin cututtuka. Da wanda yake zo an gane sababin cututtuka, komai yana da nashi ciwo. Saboda haka wannan ya nuna Qur'ani ba yana kwaikwayo ba ne da littattafan da suka gabata. Sannan cire aljannun nan ba a same shi ba a Taura. Annabi Musa da sunan Ezekiel da sauransu, duk Annabi Ibrahim, duk ba sa wannan magana. Ba san aljanu na kama mutum ba a tsohon alkawali, sai a sabon alkawali ne na Isa. Shi ko Isa warkar da mutane yake. To amma shekara 2000 da wani abu ba a san bacteria ba, ba a san virus ba, ba a san poliomyelitis ba. Saboda haka mafi saukin abu sa ci aljanu yake cirewa. To yanzu an gane Allah ya cire musulunci daga wannan. To amma duk da haka sai su ɗauki wannan ilimin, wannan thaqafa ana kiranta al-isra'iliyat, sai su ɗauko shi sai su lafta ma tafsirin musulunci, sai su tafi haka. To me yasa irin wayannan suke haka? Domin suna tafiya akan tafsirin magabatanmu da ba su san wannan ilimi ba. Ko da yake a magabatan ma akwai wanda suka inkari, kamar Abu Hanifa ya ce a babu sihiri, sihiri khayal ne, yukhayyalu ilaihim min sihrihim annaha tas'a. Babban malami. To ashe duk inda suka ce akwai sihirin nan, ma ne abu ne ta'wili ne. Sai su bi wani ta'wili, ta'wilin da dace da na Kirista. Alhali ko Qur'ani ya tsaya kai tsaye cewa ba mai iko da cutar da kai, in yamsasku Allah bi khairin, wannan in yamsasku Allah bi khairin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko aya ne wanda ke cutar an'am, wa in yamsasku bi durrin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ne kawai ke iya shafar ka da wani alheri ko wani cuta. Saboda haka a addinin musulunci ya nuna kuma shaitan bai da ƙarfi. Ma kana li alaikum min sultan illa da'awtukum fastajabtum li. Shaitan bai da wani ƙarfi sam sam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Ya gode Allah ya kan shi waswasi. Shi sa da aka saukar ma Annabi da kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas, da yake gaya wa sahabin da ya ɗauko, ya ce bari in gaya maka Uqba, bari in gaya maka wayansu surori da ba taɓa saukar da su ba, kuma ba taɓa neman tsarin Allah da wani abu ba kamar su. Shine qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. To su ne iyakan garkuwan ɗan adam daga sharrin wayannan aljannu da masu sihiri da sauransu. To amma da aka zo wurin mai sihiri mai kulle-kulle, sai shi min sharri menene, min sharrin naffathati fil uqad. Naffathat ba min sharrin nafs ba, ba sharrin hurawan ba, ba sharrin sihirin ba, a sharrin ita mai yin sihiri. Eh, dan tana kulle da sharri, tana so cutar da kai. To Allah ya kare ka daga wannan sharrin mai ita mai kullin, ba ga sharrin kulli ba, dan kullin fa in kana lakum kaidun fakidun. Sannan da aka zo aljannu ya ce allazi yuwaswisu fi sudurin waswasi. Sai ya ce ga garkuwa, ga guduman aljannu, sai kawai kana neman tsari daga waswasi in har za su iya kashe mutum. Ka fahimta? Iyakan abin da za su iya kenan. Shi yasa Annabi ya ce allazi radda kaidahu ila alwaswasa. Annabi ya gode wa Allah da cewa shaytan da aljannu. Sannan kuma duk wanda ya ce ga aljanni, kamar yadda Shafi ya ce, to wannan makaraci ba karɓan, innahu yarakum huwa wa qabiluhu.
Ba karɓan shaidarsa.
To wannan aya da ke cewa in yamsasku Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsasku bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. To Allah kaɗai ke yi wannan. Tauhidi ya nuna cewa wayannan abubuwa duk tsoratarwa ake yi, amma ba su da haƙiƙa. To su wayancan za su ce to ai Ibn Kasir, Ibn Qurtubi, Ibn Taymiyyah, duk wannan sun faɗa wayannan. To ai wayannan ba su san gaibu ba, ba su san wayannan abubuwa ba. Su ɗin ma kansu da sun tsaya sun bi nusus na Qur'ani, kamar yaya zaka ce shaiɗan ya cutar da mutum, kuma nan Allah ya ce shaiɗan bai da ƙarfi? Inda sun tsaya sun yi muwazana za su gane.
To kenan malam iya ijtihadin su kenan.
Iya kai ijtihadin su ne, amma yanzu ba su da hujja domin an gane duk ƙarya ne.
Duk ƙarya ne, na'am.
Amma da Ibn Kasir, Ibn wannan duk suna da hujja. In mace ta zo ko yaro ya zo da shan inna, su ce aljanna ce.
Aljani ya shanya.
Ko su ma ba su tunani ba ne. Domin inda aljanna ne ke sa shan inna, da an karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, ya kamata ya tashi. Suna tashi?
Ina.
To.
Gaskiya ne.
So ko su ɗin ma da sun yi tunani ayan da suke karantawa, da ba su faɗa cikin wannan kuskure ba, kuma babban kuskure ne. Mutum ya yi imani aljanu suna da ƙarfi ko suna da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya ce ba wanda Allah ya hore wa aljanu sai Annabi Suleiman shi kaɗai Allah ya hore mishi.
Kenan malam, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wani hadisi ingantacce da ya tabbatar ya ga aljanu ko ya yi magana da su.
Qad uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min, ai abun nan annabi wahayi aka mishi, amma akwai wani ake kira Masjidil Jin a Makka, amma duka kisas ne da labaru, ba abu ne wanda yake ya tabbata ba. Babu wani abu da ya tabbata cewa annabi yana hulɗa da aljannu. Annabi Suleiman yana hulɗa, wa hushira li Suleiman junuduhu min al-jinni wal ins wat tayr wa hum yuza'un. Annabi Suleiman yana yaƙi cikin rundunar shi akwai aljannu, amma annabi ba aljannu. A Badar ne Allah ya aiko mala'iku suka yaƙi da shi, amma ba da aljannu, domin ba hore ma wani aljannu ba sai Annabi Suleiman.
To kenan akarmakalla, yanzu a rayuwan da muke, misali mutum zai iya yana mu'amala da mala'iku bai sani ba, amma aljanu su ba su shiga siffan mutum.
Ba sa shiga siffa, bayan da ya tabbata anna gashi ba aljani ko shaiɗan ya shigo siffa, sai wata kissa ta Suraka bin Malik. Ita ma bata inganta ba. Domin Annabi sallallahu alaihi, Allah ya ce mana Qur'an, innahu yaraka huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Ba a ganin su. Saboda haka ba za a amfani Allah ya ce ba a ganin aljani ba, wani ya zo min da wata kissa ce ga aljani, babu su, ƙarya ne.
Gaskiya ne. Masha Allah. Akarmakalla, ina ga za mu tsaya a wayannan guda biyu. Sai dai na ƙarshe akwai wani bawan Allah da yake ta tambaya na, na ce to duk sanda na samu na zo. Shi yana tambaya ne, akarmakalla, game da wannan ɗin iyaka na wannan ɗin sallah.
Sutura.
Eh, sutura. Iyakan inda mutum zai sa goshi ne ko a'a daga shi akwai ɗan tazara?
A'a, inda mutum zai sa goshi domin ya hana mai wucewa tsakanin shi da ubangijin shi. Mutum ya kabbara yana gana da Allah. Saboda haka duk wanda ya gitta mishi, ya gitta mishi, to wannan yana da laifi. An yarda ma ya ture shi in abin turewa, amma a lura da wani abu. Limami shine suturan mamu. Saboda haka in kana sallah bayan limami, wani ya zo zai wuce bayan ka, kakka wani ture shi, suturar ka limami ne. Sannan kuma mai sallah ba a sariya ba, ba a ginshiƙin masallaci ba. Kawai mutum ya shigo masallaci, filin masallaci ya sallah, shine mai laifi wanda ya wuce. Domin an ce je ya samu sutura, ya je can bangon masallaci ko ya je bayan wannan Fila ɗin ya je ya sallah.
fila.
Amma in shi zai a sararin masallaci, mutane suka wuce, Bai sa sutura ba, to kada ya ture su, shine ke da laifi.
kuma bai sa sutura ba. Na'am. Na'am. To akarmakalla, Allah ya saka da alheri.
To amin, amin. Allah shirya da mu gaba ɗaya, shirya da mu.
Amin. To jama'a, nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Insha Allah sai Allah ya yi wani lokacin idan mun ƙara ziyartar baban namu.
To Allah ya taimaka. To alhamdulillahi rabbil alamin. Abu Malik, Allah ya sa albarka.
Amin ya Allah.